Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barka da wannan lokaci. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin rai da lafiya. So ina muku kowa fatan alkhairi. A yau za mu taɓa yin bayani ne akan waɗanda ke yin record akan Blocom ko kuma BandLab. Idan sun cirke recording kin su zo cikin FL, suna so su haɗa mixing, sannan kuma su ɗora kiɗa a sama. To za mu yi bayani ne a ɓangaren wasu abubuwa wanda guda biyu hakan nan, zuwa murya zuwa tempo, zuwa kiɗa. A ɓangaren kowanne ne yana bayani akan tempo ne. Shine kenan idan wanda ba su saba shigowa wannan channel kin ba ta SM Official, to idan suka shigo sai su samu su yi subscribe, su yi ƙararrawa. Wannan zai ba da damar idan na sake ɗora wani sabon bidiyo, to ba tare ɓata lokaci ba za a sanar muku da wani bidiyo ta zo, za ku amfana insha Allah. Haka ina fatan alkhairi. Sai a shiga cikin bidiyo kin gadan-gadan mu ga ya abin zai kasance. Shine. To yanzu kamar misali na ɗauko kiɗa na, a sai a ƙaddara wannan recording kin na yi shi ne na ƙare, yanzu na yi record, na sanyo recording kina, to zan zo da kiɗa. Idan na zo kan alamar plus wannan, alamar plus wannan kowa ya santa. To na danna ta kamar haka, sai na zo nan audio clip, gashi nan audio clip, sai na zo zan ɗauki kiɗa na, zan duba inda kiɗa na yake in ɗauka kenan. Sai in zo nan track, ni dai kiɗa na anan yake track, to kai inda naka yake can zaka je ka neme shi kenan. Yauwa, to sai in zo sai in duba wane kiɗa ne nawa. Daman muƙaddara da cewa na san sunan kiɗan, kamar wannan. Yauwa, to yanzu misali wannan kiɗan tempo nashi 100 ne, can da na buga shi tempon shi 100 ne. Kuma idan kuka duba nan za ku ga nan ma tempo kin nan 100 ne, gashi nan wurin. To amma maybe idan na kunna ba guarantee ba ne bai bi ya bi sound ba, amma bari in kunna in ji. Gaskiya yana biye tempo kuwa, amma bari in kashe recording kin da. To jama'a, idan ku saurara za ku ji ya so ya bi tempo na amma bai bi tempo na da kyau ba. To ya za a yi bi tempo na daidai? Sai in zo nan wannan alaman wannan gunnan sama, sai in kashe shi hakan nan, in kashe shi. Idan na kashe shi sai in zo in matso kiɗa na haka. In na matso shi hakan nan, sai in duba inda kiɗa na yake complete normal, in zo nan gaba in kunna in ji. Yau wannan akwai kiɗa complete, sai in buɗe shi. In na buɗe hakan nan, kun ga buɗe hakan nan, to sai in zo in duba wacce ce ciki babbar ganga. Ina ganin babbar ganga dai a misali yadda kuka san ana aiki fa a kwamfuta haka yake aiki. Idan kuka duba yanzu wanga wannan abin wanda gashi nan, inda bari in yi muku alama wanda za ku gane. Wannan abun gashi nan, wannan ina ga shine alamar babban gargafa. Wannan alaman kenan. Wannan alama shine babbar ganga. Amma idan kuka duba ya aka yi tempo namu yana 100, ita da babbar ganga aka so a ce ta kama bisa wanga tsayi ga yana manyan tsayi gashi nan, ita da kamata a ce ta hau nan wurin, ya aka yi bata hau nan ba? Misali kenan. Kaga abin da yasa kenan bata biyo temfon mu daidai ba ko? To sai mu zo ya za mu kuma mu ɗora ta kawai, tunda dai mun tabbatar da wanga abin namu, wannan abin namu mun tabbatar da a kashe yake, to ban matsala. Kawai yanzu abin da za ka yi, sai ka zo sai ka taɓe shi hakan nan kawai, sai ka taɓa kiɗan ka haka, za ka iya tura shi duk inda kake so ka ja shi.
Ka ja shi, kaga ta zo. Sai ka zo da wanga abun. Ok, afuwa. Sai ka zo da wanga abun ka ɗora haka ka seta. Ka tabbatar da lalle kaga ta hayo. Ka tabbatar da lalle kaga ta hayo. To yanzu bari mu ƙara matsa shi domin dai mu ƙara tabbatar muku da hakan. Yauwa. To yanzu hakan shikenan, sai in dawo. Kawai abin da ya rage mun nan wurin. Sai in zo nan. Wannan abin sai in kunna shi. Kawai sai in kunna kamar haka. To na kunna ko, na tabbatar da yanzu babbar gangata na saita ta daidai. Sai in dawo nan daga farko. Idan kuka duba za ku ga kiɗa na ya ba da fili gashi nan haka. Idan kuka duba za ku ga kiɗa na ya ba da fili gashi nan. To bara mu ji. To kun ga alamar cewa a yanzu ma kenan misali daga can inda muka ɗora nan bai hayo ba, bai zauna ba. To ya ne, meye ne matsalar mu? Sai mu sake kashe wannan abun. Sai mu dawo. Sai mu duba. Ina babbar gangan mu take? Sai mu zo ga ta nan dai har yau. Idan kuka duba yanzu misali abin da ya dace kenan, sai mu buɗe haka, sai mu ƙara gusowa dai. Sai mu saita ta haka nan. Sai mu yi haka, sai mu kunna, sai mu kunna mu ji. To ina tunanin abin da ya sa kiɗan mu bai biyo daidai ba, nan jawo ya muka yi da yawa. Kenan yanzu maido ya zamuyi, mu maido shi duka, mu maido shi duka. Idan muka maido shi duka, tunda mun ja mun ji can bai yi ba, to sai mu maido shi duka mu sake zauwa. Sai mu maido shi dai. Kun ga ya dawo kamar yadda yake da dai. Sai mu taɓa wannan abun dai har yau dai. Sai mu sake jawo da kiɗan mu dai. Sai mu sake jawo da kiɗan mu dai. Mu sake ɗoro shi dai har yau dai. To ga shi dai har yau dai sai mu sake kunna. Idan kuka saurara yanzu kun ji ai ya bi. Tunda can da mun tabbatar da cewa filin nan da muka baro baya shine yayi yawa fa. Fili muka baro baya yayi over. Shine. Kenan mun jawo kiɗan mu inda ya wuce ke wurin tafiyan shi. Kenan yanzu muna kunna za ku ji. Yauwa, to ina fatan wannan bidiyo kin an fahimta da shi akan dai matsalar tempo. Ina tunanin wannan kuma insha Allahu an wuce da lamarin. Allah da sai dai abu na gaba. Kenan ku ƙara da saurara fa ku ji. Domin ku tabbatar da aikin haka nan ne. Domin ku tabbatar da aikin haka nan ne yake tafi. Ok, kenan waɗanda ba su yi subscribing ba sai su daure su yi subscribing, kuma a taya sharing kin wannan channel kenan. A yi partage a kan wannan channel a kan group group hakan nan don domin wasu 'yan uwa su ma su amfana.